Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan hakimanmu a masarautar Zazzau. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar da kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله.
Sallallahu alaihi
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Da farko sunana Muhammad Bashir Shehu Idris. Ni ne a uban garin Zazzau, hakimin gundumar Soba.
To ranka ya daɗe, za mu so ka ba mu taƙaitaccen tarihin rayuwanka.
An haife ni a shekaran 1979, a watan huɗu kenan, watan April, ranar 10 ga wata, ya kama ranar Talata. An haife ni a fadan Mai Martaba Sarkin Zazzau, a zamanin marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. Bayan nan, kamar yadda aka sani ne, dukkan ɗa musulmi, abu na farko da yake farawa shine neman ilimin addini. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa mu san shi kafin mu bauta mashi. So mun yi karatu na addini a cikin fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau. Mun yi karatun addini na Kur'ani, hadisai da sauran littattafai. Alhamdulillah, mun gode Allah mun samu ilimi a cikin gida. So bayan haka na fara karatu na zamani a makarantar da ake kira Tebo School, wanda ke nan cikin GRA a Zaria. Na fara a shekarar 1984. Na yi firamare na a nan, sannan daga nan bayan na gama firamare da nursery da firamare, na tafi Kaduna, kwalejin gwamnatin tarayya wanda ake kira Federal Government College ko Unity School. A nan Malali. Na fara a shekarar 1992, na kammala a shekarar 1998. Daga nan na shiga college, Nuhu Bamalli Polytechnic, inda na yi abin da ake kira IJMB, kamar na share fagen shiga jami'a kenan. Bayan nan na tafi ƙasan Sudan, Jami'atul Ifriqiya Alamiya da ke ƙasan Sudan. Na je na yi diploma akan ilimin Larabci da addini, Arabic and Islamic Studies. Na tafi shekarar 1999, bayan na gama IJMB kenan, na tafi, na samu shekara 2 a can, na gama shekarar 2001. Bayan nan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ikonsa ya nufe ni da samun, domin lokacin ban yi, na yi JAMB na farko. Allah da ikonsa ban samu nasara ba da zan shiga jami'a, da shi ne dalilin da ya sa ma na shiga Nuhu Bamalli Polytechnic. So bayan na dawo daga Sudan, na sake zana JAMB. Amma a lokacin kafin result ɗin ya fito, sai na shiga, na koma Nuhu Bamalli Polytechnic, inda na shiga department na lissafi, Maths and Statistics. Nan na zauna shekara 2, na fara 2001, shekarar 2001 kenan, na gama a shekarar 2003. Duk da Allah ya sa na samu nasara a JAMB ɗina da na yi 2001, so amma saboda akwai ƙuruciya a lokacin, kuma babu amfanin hanzari na rayuwa, sai na ga wannan wani dama ne, bari in tsaya tunda Allah, na gode ma Allah, tun ina primary school ina da fahimta na lissafi. Sai na ce bari in tsaya in ƙarake wannan diploma da na riga na fara, kar in asaranta. So Allah Subhanahu wa Ta'ala, da taimakon Allah da taimakon Malam Nuhu Bature, wanda Allah ya mishi rasuwa a kwanakin baya, shi ya ƙara bani ƙarfin gwiwa cewa in tsaya in gama wannan karatu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Allah kuma ya saka masa da alheri na wannan ƙarfin gwiwan da ya ba mu.
Amin.
Na gama a shekarar 2003. So ina kusan gamawa na sai form na JAMB, na ƙara zana JAMB ɗin. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani iko na yi nasara akan wannan JAMB ɗin. Ina gama Nuhu Bamalli Polytechnic, ina samun admission kuma a jami'an Bayero da ke Kano. A nan na samu admission a nan department na Business Admin a shekarar 2003, kuma na gama a shekarar 2007. Allah da ikonsa a shekarar 2007 ɗin, na ga, zan iya tunawa ranar Laraba na zana jarabawa na na ƙarshe, 27 ga watan Nuwamba. Kuma Allah da ikonsa 29 ga watan Disamba, a Nuwamba, Allah da ikonsa na yi aure a wannan rana. A halin da ake ciki ina da matana da 'ya'ya guda uku. So karatun dai bai tsaya a nan ba. Bayan jami'a Ahmadu Bello, Allah da ikonsa na sami admission a jami'a da ake kira Stanford University College da ke ƙasar Malaysia. Na je can na samu shekara kusan 2. Na tafi can a shekarar 2013. Kuma mun gode ma Allah, Allah ya ba mu ikon kammalawa a shekarar 2015. A wannan shekarar da na dawo daga karatu, kana shirya, kana abinka ne, Allah na nashi. Duk da kafin in tafi karatun na yi aiki. Ina aiki a kwalejin gwamnatin tarayya da ke nan, kwalejin ilimin gwamnatin tarayya FCE Zaria kenan. Na tafi karatun lokacin dama ina aiki a wurin. So ina dawowa a shekarar 2015 ɗin, marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ya ce, lokacin Allah ya yi ma hakimin Rahama, marigayi Durumin Zazzau rasuwa. Sai ya ce za a kai ni can Rahama. Na koma na roƙi Allah, na ce Allah ya sa haka shine mafi alheri a gare ni. Domin babu yadda za a yi magabata su saka a kan hanyar da ba zai zama mai fitarwa ko kuma ba zai amfane ka ba. Na aka bani hakimtan Uban Gari a lokacin aka kai ni Rahama a matsayin hakimi. Duk da na ɗan tsallake waɗansu abubuwa wanda ya shafi rayuwa na aikina, zan so in ɗan koma baya kaɗan. A lokacin kafin aiki a nan kwalejin ilimi na gwamnatin tarayya wato FCE kenan, na yi aiki da Etisalat, kamfanin sadarwa na waya a Kano kenan. Na yi aiki har na kusan shekara 2 tare da su. A lokacin bayan kuma na dawo ne sannan na dawo na fara aiki da kwalejin ilimi na gwamnatin tarayya. So Allah da ikonsa muna nan bayan an samu canjin gwamnati a shekarar 2015 ɗin, lokacin ban samu wata 3 ko 4 da fara hakimta a Rahama ba, aka samu canjin gwamnati. So da aka shiga shekarar 2016, sai mai girma gwamna jihar Kaduna wanda Allah ya bashi nasara a lokacin, ya ce ya fito da tsari na canza tsari na masarautu na gundumomi. So kamar yadda muka sani a baya, ita gundumar Soba dama ai, Soba Local Government ko ƙaramar hukumar Soba tana da hakimai guda biyu ne. Amma lokacin da Makarfi ya zo a shekarar 2001, sai ya ƙara yawan gundumomi, wanda a lokacin Soba sai ta samu ƙarin gundumomi guda shida, ya kasance tana da gundumomi guda takwas, wanda su ne Soban da Maigana. Ƙarƙashin Soba, gunduman Soba, an fitar da gundumomi kamar Rahaman da na zauna a ciki, da Rahama da Gama Gira da Turawa. Shi kuma a can ɓangaren Maigana aka fitar da Kusallo da Ricifa da Yakasai. So bayan Malam Nasiru El-Rufai ya zo sai ya koma da su yanda suke.
A da.
So a lokacin an sauke dukkan hakimai, dukkan hakimai da ake da su a masarautar Zazzau a lokacin ko kuma a jihar Kaduna gaba ɗaya an sauke su. So a lokacin an neman duniya dai an bazama ana ta neman abu. So duk da mun san dai an sa sunayenmu a ciki, muka ce mun bar ma Allah komai. Idan hakimtan shine alheri a gare mu, Allah ya tabbatar mana. Idan ba alheri ba ne, Allah ya gayyara mana shi ya ba mu wani abin da zai zama alheri a gare mu. So muna zaune kuma sai aka fitar da sunaye, aka ce ni na tashi daga Rahama, na dawo nan gunduman Soba. So a halin da nake ciki yanzu ina nan ina hakimta a gunduman Soba har yanzu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora, ya ba mu iko sauke wannan nauyi da Allah ya ɗaura mana.
Amin ya Allah. To, ranka ya daɗe, za mu so ka janyo hankalin al'umma game da muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai.
Zaman lafiya dai ya fi komai. Kamar yadda Bahaushe, wani karin magana na Bahaushe da yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. So mu abin da muka ɗauke shi mu, mukan ce ma ya fi zama sarkin kansa. Domin shi kanshi sarkin baya samu ya gudanar da mulkinsa idan babu zama lafiya. Babu wani ci gaba da za a samu a rayuwa ko a duniya ba tare da zaman lafiya ba. Nakan yawan ba, da yake nakan yi zagaye a masallatai a nan gunduman Soba, mukan zaga mu shiga ƙauye sako-sako. So muna yawan ba su shawara akan tattalin zaman lafiya. Mukan ba su misali da cewa in babu zaman lafiya, wannan sallar Juma'a da muka zo don mu yi a garinku ba zai yiwu mana ma mu zo nan wajen ba. Ƙofar gida ma ba za mu iya fitowa ba. So zaman lafiya na da muhimmanci sosai.
Wannan tattaunawan da muke, in babu zaman lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba.
ba zai yiwu
Da za a ce yanzu akwai wani tashin hankali da aka sa dokan ta ɓaci na awa 24, ba za ku iya fitowa ba, ni ma ba zan iya fitowa ba.
Wannan haka yake.
So babu yadda za a yi a ce za a samu abin da ake so babu zaman lafiya. Ya zama wajibi a gare mu, ba mu kaɗai ba, iyayen al'umma, abin da ya shafi zaman lafiya na kowa da kowa ne. Ya zama wajibi mu miƙe tsaye wajen ganin mu kanmu mun yi tattalin zaman lafiyan, kuma mun jawo hankalin al'umma cewa a zauna lafiya. Babu wani abin da ya kai zaman lafiya, ana ƙara jaddada mana wannan. Kuma al'umma mu yi ƙoƙari wajen ba jami'an tsaro haɗin kai a ko da yaushe in buƙatan hakan ya taso, mu rinƙa ƙoƙarin ba su haɗin kai. Kuma in an samu abu na hatsaniya ko wani abu, kada a rinƙa ɗaukan doka a hannu. A bi mataki wanda ya dace wajen ganin cewa ba tare da an ɗauki doka a hannu ba, ana iya sanar ma jami'an tsaro ko kuma a sanar mai anguwa ko dagaci ko hakimi ko wani dattijo ne ma a unguwa wanda ake gani zai kawo maslaha akan wannan abun da ya faru. Ana iya sa shi don a samu maslaha ba tare da an ce za a ɗauki doka a hannu ko kuma a samu wani abu na ɓacin rai ko na tashin hankali ba. So ya zama wajibi a gare mu duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da zaman lafiya, ya zama wajibi a gare mu mu bi. Sannan kuma a wannan gaba ya zama wajibi mu ƙara jawo hankalin gwamnati da masu shari'a, a rinƙa ƙoƙari wajen ganin cewa duk wani mai laifi ko kuma wani gurɓatacce a cikin al'umma ana hukunci a kansa. Hakan zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Domin rashin hukunta masu laifi yakan sa waɗansu ma su ce bari su je in an masa abu su rama abin da aka yi musu, wanda daga yauwa ba a ɗaukan mataki.
Tunda ba a ɗaukan
Mutum ne zai kisa ƙarfi da yaji, kowa ya sani ya yi kisa, amma sai ka gani kai da ka je ma kake shari'a da shi, kila ƙarshen ta ya riga ka dawowa gida. So muna jawo hankalin gwamnati a wannan gaba da duk wanda ke da hannu a wajen ganin cewa an yi hukunci ga masu laifi, a rinƙa ƙoƙari wajen
Hukunta su.
hukunta masu laifi. Hakan zai ƙara tabbatar da zaman lafiya, kuma a rinƙa ƙoƙarin yin sulhu. Kamar yadda muka sani, wannan sulhu sunna ne mai ƙarfi. Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi kowa daraja a duniya, duk albarkacin shi muke ci. Amma aka yi sulhu da shi, sulhu da ake kira sulhu Hudaybiya.
Hudaybiya.
Kuma ko da aka yi wannan sulhu bai taɓa tada abin da aka yi ba. Kuma hakan ya kawo zaman lafiya sosai, ya sa waɗansu sun shiga musulunci, sun rungumi musulunci a lokacin. So da haka zaman lafiya na da muhimmanci. Ta ɗayan ɓangaren kuma, akan abin da ya shafi haɗin kai, sanin kanmu ne Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana faɗa mana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, har dai zuwa ƙarshen ayan. So wannan ayan kaɗai ita kaɗai ta isa ta fahimtar da mu muhimmancin haɗin kai. Domin Bature yakan ce shi kuma wai "United we stand, divided we fall." So haɗin kai na da muhimmanci fiye da yadda ake tunani. Yana da kyau duk abin da ya taso ake nema mu kasance masu haɗin kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Nakan faɗa ma ƙungiyoyi in sun zo wajena a Soba, nakan ce musu da haihuwan yuyu gwamma ɗaya ƙwaƙƙwara.
Ɗaya Ƙwaƙƙwara.
Nakan ce musu kaman yau a ce a Soba mun san akwai babban ƙungiya wanda aka santa ita ne Soda. To amma kana zaune za ka ga wannan ƙungiyar za ta zo, wannan ƙungiyar za ta zo. Nakan ba su misali in ce musu yanzu in wajen 'yan siyasa za ku je neman wani taimako, idan ku kun je kila wannan ƙaramin ƙungiya ne kun je, kila shi wannan ɗan siyasan ko ciyaman ko ɗan majalisa ko sanata ko gwamna ma ya yi niyyar ya ba ku kila misali 200,000 gudunmuwa. So in wata ƙungiyar ta zo zai fara tunanin ya za a yi ya raba wannan 200,000 tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. In wata ta ƙara zuwa sai ya ƙara tunanin ya za a yi ya raba wannan, kila shi ne abin da yake niyyar ya ba waɗansu ƙungiyoyi. So in ƙungiyar a haɗe ake, so ana zuwa wannan abin da yana kila ma in ya ga kwarjininsu zai iya ba da abu ma da yawa ya ƙara wani abu a kai. So haɗin kai na da mahimmanci fiye da yadda ake tunani, musamman mu mutanen arewacin Najeriya. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata mu miƙe tsaye mu haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu za a samu ci gaba fiye da yadda ake tunani, domin an yi mana nisa. So haɗin kai yana daga cikin abubuwan da zai kawo mana mafita a cikin wannan yanayi da muke ciki. A taƙaice kenan wannan.
To, ranka ya daɗe, ƙasar shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau, wanda take gabatar da aikace-aikacenta tun daga tarihin malamai, sarakuna, 'yan siyasa wanda suka ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umma da 'yan kasuwa. Za mu so ka ba mu shawarwari ganin wannan tafiya namu ta ci gaba da ci gaba da kuma yin aikace-aikacenta kamar yadda ta saba.
Ah, Haƙiƙanin gaskiya ni, duk da ina hakimta ko ina da sarauta a kaina, ina bibiyan shafin ƙasan Zazzau a jiya da yau. Kuma ya zama wajibi a yaba ma ƙoƙarinsu. Ɗan gyare-gyaren ko kuma shawarwari da ya kamata mu ƙara musu ɗan kaɗan ne. Wani za mu faɗa a bayyane a nan kenan. Wani kuma zai zama off camera, ba zai yiwu mu faɗe shi a nan ba, sai dai tsakaninmu da su mahukunta na shafin ƙasan Zazzau jiya a yau. Shawara da zan iya bayarwa a bayyane shine ku kasance masu tafiya da kowa da kowa. Kada a kasance an ɗauki wani ɓangare daban. Yauwa, so tunda ana maganar masarautar Zazzau ne gaba ɗaya. Masarautar Zazzau ba Zaria kaɗai ta ƙunsa ba. Amma Zaria ne ba ta ƙunshi gidan sarauta guda ɗaya ba. Ba ta ƙunshi masu sarauta ba. Ya kamata ta ƙunshi kamar yadda kuke yi ɗin, attajirai, malamai, har ma matasa wanda Allah ya masu wani ɗaukaka ta fannoni daban-daban. Ya kamata a tafi tare da su wajen ba da tarihinsu, ko kuma irin ɗaukaka da Allah ya ba su a duniya. Kuma idan muka koma ta wani ɓangare da ne maganar masarautar Zazzau ake magana, ba ta ƙunshi ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya ba ne, ta ƙunshi ƙananan hukumomi guda 11. So yana da kyau a tuntuɓi, a rinƙa ɗauko tarihi na wayannan ƙananan hukumomi 11. Ba Zaria kaɗai ba, sauran guda 10 shine Soba, Giwa, Makarfi da dai sauransu. So a rinƙa ƙoƙari wajen ganin ana ba da tarihin magabata wanda suka shuɗe da kuma wanda suke da rai, da 'yan kasuwa, attajirai, malamai wanda Allah dai ya musu wani ɗaukaka wanda ake da buƙatar a san su, saboda yaran mu su tashi da tarihi wanda zai amfanar da su nan gaba. Wannan ina gani shine shawaran da ya kamata in bayar a bayyane. Sauran shawarwarin ina gani kamar bai dace in yi shi a nan ba. In Allah ya yarda zan iya ko a rubuce ko kuma zama da ku domin in ƙara ba da wayannan shawarwari.
To.
Allah kuma ya muku jagora, Allah kuma ya ci gaba da ba ku daman, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa wajen gudanar da wannan aiki naku mai matuƙan gamsarwa.
Amin, amin. To a ƙarshe muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka gabatar da wannan shiri da tare da mai girma uban garin Zazzau, hakimin gunduman Soba. Da fatan Allah ya ji ƙan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Allah ya sa ya huta, Allah ya masa rahama. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba da yardan Allah.